Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu abubuwa wanda suke da tasiri, suke da fa'ida, kuma suke da inganci, wanda za ku yi amfani da su, wanda insha Allahu in dai kun yi amfani da su a gidajenku za ku samu waraka a wasu matsaloli da kuke tare da su, a wasu jinyoyi da kuke tare da su cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda duk wanda ya san mu ya san mukan kawo abubuwa ne masu fa'ida, mukan kawo abubuwa ne masu inganci, mukan kawo abubuwa ne wanda za su taimaki al'umma, wanda za su inganta lafiya, za su gyara zamantakewa a gida cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kuma mukan yi ƙoƙari mu kawo abubuwan da malaman musulunci suka kawo, ko kuma abubuwan da likitanci na gargajiya ya tabbatar, ko kuma likitanci dai ya tabbatar, ma'ana abu wanda aka san ba shi da illa. To insha Allah a wannan bidiyon ma za mu yi magana akan maganin ƙarfin maza, kamar yadda mukan kawo abubuwa da dama masu kyau, masu fa'ida, wanda za su taimake mu, wanda za su taimaki lafiyar mu. To a wannan karon ma za mu kawo wani sirri wanda maza ne za su yi amfani da shi, musamman maza da suke fama da matsalar rauni, ba sa iya biya matansu buƙata, saurin kawowa, ko kuma wani namijin ma sperm ɗin shi ya zamana bai da ƙarfi, ko kuma in ce bai da yawa, bai ɗauke da sinadaran da zai sa idan ya kusanci mace har ya sa a samu haihuwa. To wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu kawo wannan sirrin da rashin ƙarfi da irin matsalar hana saurin kawowa da kuma matsalar rashin sha'awa, insha Allahu za a samu waraka a ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan hanyar kuma za a yi amfani da albasa ne. Albasa ce za a nema, idan aka samu albasa sai a samu zuma, sai a samu citta. Waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da za a yi amfani da su a wannan bidiyo ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum masu sauraro, muna gabatar muku da maganonuwan mu masu albarka, maganin mallaka. Duk macen da ta san mijinta baya son ta ko baya bata kulawa ko irin ya rena ta, yana yi mata tsawa da makamantansu, ko saurayinki ko mijinki ko bazawarinki, insha Allah in kika yi amfani da wannan shi kaɗai zaki ga biyan buƙata. Wannan dabino ne na haɗin magani, a haɗe yake da magani, zaki siye shi, kin gan shi guda uku ne, zaki yi amfani da shi yadda yake. Duk guda ɗaya idan kika ɗauke shi zaki karanta ayatul kursiyu guda tara. Zaki karanta ɗaya ki tofa, ɗaya ki tofa, har haka har sai kin yi tara, sai ki ɗau ɗayan ma ki yi haka shi ma tara, ɗayan ma haka tara. Guda uku nan duka kowanne sai kin masa ayatul kursiyu tara tara. Idan kika yi sai ki ijiye, sai ki san dabara da zaki ki ba mai gidanki ya ci. Idan ya ci ɗaya ya wadatar, idan ya ci biyu ya wadatar, in ma duka ya cinye ya wadatar. Amma insha Allah zaki ga biyan buƙata, musamman a ce ba ke ce a gaban sa baya san ki, bai irin damu da ke ɗin nan ba, ko bazawari ko miji ko saurayi ki, insha Allah zaki ga biyan buƙata. Shi kuma wannan da kuke gani haɗin turare ne. Duk macen da bata da kwarjini a gurin mijinta to ta ringa amfani da wannan. Shi kuma gashi na ruwan turare ne da magani a ciki, zaki buɗa ki tofa maliki yawmiddin kafa tara. Ki tofa maliki yawmiddin kafa tara, sai ki ijiye shi akan madubin ki ko kusa da inda kike shafa man ki. Duk sanda zaki kwalliya ki ɗiga shi a tafin hannunki, ki mutsike, ki shafa a fuskar ki kamar mai, sannan sai ki shafa mai, sai ki kwalliyar ki normal yadda kika saba. Insha Allah in dai kina haka zaki ga zaki yi kwarjini a idan san ya saba miki tsawa, to in ya zo bai isa ya miki ba, ko da zai isa gaban sa ya faɗi, kuma duk abin da zaka yi gaban ka ya faɗi baka yin sa cikin karsashi. Insha Allah wannan na soyayya ne, wannan kuma na kwarjini, ku gada shi ku gani.
Insha Allah kamar yadda muke magana, wannan haɗi ne wanda yake ƙara wa namiji ƙarfi, yake ƙara wa namiji kuzari, yake gyara sperm ɗin namiji, yake ƙara masa ƙarfin sha'awa. Abubuwan da za a nema, za a nemi albasa ne kamar yadda muka faɗa, sai citta, sai zuma. Waɗannan abubuwan guda uku su ne za a yi amfani da su. Kun ga waɗannan mun faɗa abubuwan da ko ina kake a faɗin duniya za ka iya samun su. A Najeriya kake, Nijar, Ƙasashen da suka yi nesa da waɗannan ƙasashen namu ne, ko ina akwai albasa, kuma ko ina akwai zuma, sannan ko ina akwai citta, ginger kenan. Albasa onion, zuma honey, citta kuma ginger. Yawwa, idan ka samu albasan ka ƙanana, za ka samu albasan ka ka yanyanka ta ƙanana, sai a yi blending ɗinta. Abin da ake nufi da blending, a markaɗa ko kuma a daka ta ko kuma a dai gurza ta yanda zai zama da za a fidda ruwanta. Aka gurza ta za a fidda ruwanta, aka fidda ruwan albasan nan, sai a samu ɗan tukunya ko ɗan kasko, sai a zuba ruwan albasan nan a ciki. In aka zuba ruwan albasan nan a ciki, sai a ɗora shi akan wuta ana gauraya shi. Aka ɗora shi akan wuta, aka ɗora shi akan wuta ana gaurayawa, sai a zuba zuma cokali 3. Idan aka zuba zuma, albasan aka samu babba guda ɗaya ta yi, in ƙarama ce sai a samu guda biyu. Sai a zuba zuman nan a ciki, aka zuba zuman nan a ciki ana gauraya ana gaurayawa, sai a sa citta. Sai a sa citta. Misali idan aka samu albasa kamar ruwanta aka samu kamar kofi ɗaya, to za a iya samun zuman kamar rabin kofi ko kuma kofi ɗaya, duk yanda aka samu. Cittar sai a sa cokali 3. Idan aka sa cokali 3, idan albasa guda uku ce kenan, idan kuma guda ɗaya ce sai a sa cokali 1, idan guda biyu ce sai a sa cokali 2. Zuman kuma sai ya zamana dai ko ya kai ruwan albasan yawa ko kuma ya kai rabin ruwan albasan. Sai a haɗa a gauraya, sai a ɗora a wutan nan ana gauraya har sai an ga ya fara hayaƙi shi cikin kayan haɗin kenan. In aka ga ya fara hayaƙi sai a sauke. In aka sauke shi, to wannan haɗin ne mutum zai ke sha, sai mutum ya samu mazubi mai kyau yana sha cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare. Insha Allahu in dai matsala ce ta rauni ko mutum baya iya biya wa matar shi buƙata ko kuma rashin sha'awa ko kuma rashin kuzari dai, to in Allah ya yarda zai samu sauƙi daga cikin waɗannan matsalolin ba tare da ya sha wata wahala ba. Domin albasa tana daga cikin abubuwan da take sa baki yana ƙamshi, ba a lokacin da aka ci ba, zai sa abin ƙamshin da aka abin da zaka hamamin da zaka ke fitarwa daga bakinka zai zama mai ƙamshi idan kana amfani da albasa. Amma fa ba wai irin na warin albasa ba, a'a, wani ne daban Allah yake sarrafa albasar da ka ci sai tana fidda wannan a baki kenan. Sannan yana ƙara ruwan sperm ɗin namiji, ruwan maniyyi yana ƙarawa, sannan kuma yana sa fuska ta yi kyau idan aka yi amfani da albasa. Wannan kaɗan daga cikin sirrikan albasa ne. Ita kuma kamar yadda muka sani, zuma ya zo a hadisai, idan aka yi amfani da ita tana magance matsaloli, tana amfaninnika 77 a jiki zuma idan ka yi amfani da ita. Wannan hadisi ne da malaman musulunci suka kawo. Duk abin da za a ce kuma malaman musulunci sun kawo, to abu ne wanda manzo Allah ya yi aiki da shi kuma ya yi umarni a yi aiki da shi. Kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi aiki da shi, ya yi umarni a yi aiki da shi, malaman musulunci ma sun yi amfani da shi kuma sun yi umarni a yi amfani da shi kuma sun kakkawo a littattafansu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu.